Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 31. Kowa yana son ya ga laifin Ma'u, don ya san ba ƙaramin miji na fallo ba. Ni dai a raina na ce kwa ji da shi, idan ma gulma ce ta ƙare muku, don ni ban ji komai ba da ganin laifansu. Na taya su murna, kuma ban damu ba, don da tuni Baffa ya gaya min cewar ya gaya Bashir ba sai ya yi laifi ba, ya nemi gidan da zai saka ni kawai. Don haka ma ya bayar da kuɗi masu yawan gaske, ce a je Kano a haɗo min duk abin da amarya za ta buƙata. Sannan duk wata hidima da zan yi ta biki, Alhaji Ƙarami ya ce na gaya masa, zai bani kuɗi. To me zai dame ni kuwa? Har satin bikin Bashir na ta fafutukan neman gida. Duk 'yan gidajen masu kyau, idan ya tambaya sai ya ji kuɗin ya shallake aljihunsa. Gashi kuma akalla dai yana so ya samar wa Ma'u muhalli mai kyau, ko don halaccin da aka yi masa. A zamanin nan a ɗauki mace kamar ta daga irin gidansu a baka babu lefe babu komai. Ai wallahi an gama maka komai. Da kyar ya samu wani gida a nan unguwarsu, babu nisa sosai. Gidan duk da tsoho ne, amma fasalinsa na da kyau. Two bedroom flat ne, sai babban falo har da gurin dining ga kicin da ɗan ƙaramin store. Sannan daga waje akwai wani ɗan falo haka ƙarami, ga ban ɗakin baƙi a tsakar gida, sai ɗan fili da zai ci mota ɗaya. Da yake ginin tsoho ne, sun yi ɗakunan manya a wadace, duk girman gado za su iya ɗauka, kuma da akwai ban ɗaki a kowane ɗaki. Matsalar dai babu tiles, siminti ne a ɗakunan. Falo kaɗai suka saka wa tiles. Tare da Aliyu suka sha buga-bugan neman gidan. Bayan sun samu, bayan an biya, Aliyu ya ce masa ya kamata a gaya Ma'u, tunda wancan satin take masa magana gidan. Dan na an je an gana sauran, har ma jiya an tafi kafin Abuja da Bauchi. Nasu na cikin Gombe ne saura. Da za a siyo kaya ma da farko an ta Saratu babbar yayi su mace. Ita ce akan yin odan kayan dama. Ta fi kowa jin takaicin auren Bashir da za a yi. Cewa ta ba za a siya musu iri ɗaya da Ma'u ba, don ta san Bashir ba shi da gidan da za a zuba su. Sai da Hajiya Babba ta yi mata kaca-kaca, ta ce kuma kar ta kuskura ko cokali a bambanta, in ya so idan an rasa inda za a zuba, a ba wa Ma'un kayanta, ko siyarwa ne ta yi. Ta san dai an mata yadda aka yi wa 'yan uwanta. Ita dai gwaggwana ta ido, ko Sahima da ta kira ta yi korafi cewa ta yi babu ruwanta, matar mutum kabarinsa. Kuma ita bata ga aibin Bashir ba da za a ce ba za a aure shi ba. Washe gari suka je da ita da Bashir ɗin da Aliyu, sai Alawiya 'yar uwarta ta rai da rai. Ita kan gidan ma ya mata a haka. Ban ɗaki ne matsalar, dan duk ya dafe. Nan take a cikin kuɗaɗen da ta karɓa, ta ware ta ba Bashir ɗin da kyar ya karɓa. Ta ce a canza kayan ban ɗakin, har tiles ɗin ƙasa da na bango a cire. Ya haɗa da abin da yake hannunsa a yi sauran gyare-gyare da fenti. Idan ya so ɗakunan sai a saka kafet kawai a ciki. Haka kuwa aka yi, a cikin kwana 2 sai ga gida ya dawo sabo. Don gyara aka masa gangariya, kai ba ka ce tsohon gida ba ne. Ana gobe kamu kuwa aka je aka jera mata kayanta. Sai ga gida ya fito shar, ya ji kaya 'yan oda. Gadajenta biyu 'yan toki masu kyau da tsada. Ga kujeru na alfarma da kayan kallo. Kai daidai wani abu da ake siya wa 'yar gata an saka Ma'u. Haka kayan kicin sosai goggo ta gwangwaje su da kuloli. Tunda duk baffa ne yake siyan electronics, iyaye mata kuma suke siyan abin da babu. Ai kuwa ta yi ƙoƙari, kai ba ka ce auren 'ya'ya uku take ba. Tsab aka shirya gida, har 'yan jere na cewa wai dama ƙaramin gida ya fi kyan kwalliya. Sai suka ga kamar majeranta ya fi na masu manyan gidajen kyau. Ranar Juma'a aka ɗaura aure na da Bashir. Juma'a da ta shiga cikin jerin ranakun tarihin rayuwata na farin ciki da ba zan taɓa manta da su ba. A ƙa'ida ranar da aka ɗaura aure a gidanmu ake kai amarya, amma mu ba a yi haka ba, saboda dina da manyan yayyinmu suka shirya za su yi a daren ranar. Sauran yayyinmu mata sai tsiya suke yi, wai an fi son mu, su kuwa kamar ana jira da an ɗaura aure ake kwashe su. Da yake tun ana sati ɗaya da biki muka san da shirin dina. Na san dole sauran angwayen za su gwangwaje su yi shiga ta alfarma, tunda suna da shi. Duk da Bashir ma na san zai iyaka ƙoƙarinsa, amma ba zai iya kamo su ba saboda tattalin arzikinsu ba ɗaya ba. Su duka masu da shi ne. Haka na samu bafanmu na tasa shi a gaba da naci, sai da ya bani shadda yadi 10 cikin irin waɗanda yake ɗinkawa. Ni kaina ban san kuɗinta ba, kawai dai na san suna da kyau. Kuma ko cikin mutane ina daɗewa ban ga wanda ya saka irinta ba, sai manya irinsa. A gurin ya Mustapha na samu hula har da takalmi, wanda ya siya don ɗaurin aure, saboda duk gidanmu ya fi su gayu. Da kyar ya bani, wai odar su yayo takanas, sai da muka yi ma zan biya rabin kuɗin. Ni dai da na samu suka zo hannuna, na ce a gudunmuwarsa. Yana ji yana gani ne masa fin ƙarfinsu. Sai na ba ya Abubakar shadda na ce ya kai wa Bashir ɗinki, tunda abokinsa ne, ya san size ɗinsa. Na roƙe shi da Allah kar ya gaya masa, ina so na bashi mamaki ne.
Ma'u kenan, yadda kike son Bashir ɗin nan kike tattalinsa, Allah ya sa kar wata rana ya miki halinmu na maza. Abin da ya Abubakar ya gaya min kenan a lokacin, sai na ji jikina ya yi sanyi. Gaba ɗaya dama na lura da shi kamar haɗina da Bashir bai yi masa ba, na rasa dalili. Dan har tambayarsa na taɓa yi ya ce min babu komai. Da yake dama shi ba mutum ne mai yawan magana ba. Sai na bar magana kawai, dan na san idan da Bashir na da wani mugun abu, ba zai bar ni na aure shi ba. Tsab na haɗe kayan nan, bayan an dawo daga ɗaurin aure angwaye suka ɗauki hotuna. Masha Allah, gaba ɗaya mu mun yi kyau, kuma kowace ta dace da zaɓinta. Sai fatan alkhairi dangi da abokan arziki suke mana. Suna shirin tafiya ne wa Sadiya ƙawa ta raɗa, dan dama ita na ba ajiyar kayan. Ta yi maza ta je ta ɗauko su. Sai da suka fita ta bi bayan Bashir ɗin ta bashi. Muna zaune a ɓangaren mu da ƙawayenmu ana ta hira irin wadda kowane ƙawayen amarya suke idan ana biki. Hayaniya ta tashi. Wayata da ke hannuna ta yi ƙara. Bashir ne, dama zaman jiran kiransa nake. Sai na miƙe da sauri na shige banɗaki na kullo ƙofar ko na ji maganarsa da kyau. Ma'una, kayan menene wannan? Ina kika samo shadda mai bala'in tsada haka? Ya tambaye ni bayan da na gaishe shi. Ka manta an jima akwai dinar da za a yi? Kala kayan da zan sa kenan, za mu yi anko. Ina sane, har na yi ɗinki ne ma. Manta ne ban gaya miki ma kalar kayan da na ɗinka ba. Ya faɗi daga ɗaya ɓangaren. Ni ko na maraice fuska ina faɗin, to sai ka ajiye su, gobe ka saka idan za a yi buɗar kai. Ni dai yau wannan nake so ka saka, su nake so na gani a jikinka kaji. Shikenan, an gama amaryata. Na tabbatar yau ke kaɗai ce zaki fi ni yin kyau a gurin nan. Haka nake so ango na ya fi na kowa. Sai an jima idan kun zo. Kada ku ɓata lokaci, ƙarfe 8 zuwa 10 bafa ya ce za a tashi. Daga haka muka yi sallama na kashe wayar. A filin tsakar gidanmu aka shirya za a yi dina. Tun la'asar masu decoration ɗin da aka ɗauko suka katange iya inda suke buƙata suka fara aikinsu. Kafin magariba sun gyare guri tsab, sai ka rantse wani babban ɗakin taro ne. Sai da muka yi sallah magariba sannan aka fara shirya amare. Mun yi kyau har mun gaji cikin ɗinkin riga da suke na wani haɗaɗɗen material da aka yi mana, kowa da kalan nata, wanda zai dace da shigar angonta. Mun sha ɗaurin gogoronmu mai kyau, don fashion designer guda aka ɗauko ta shirya mu. Duk da a sannan ba a fara kwalliya mai fente-fenten nan ba, amma ta tsatso mana kyau da iya abin da ake amfani da su a sannan. Har mun saka kayan sarƙoƙin Hajiya Umma ta ce mu cire. Saitin sarƙa, awarwaro da zobuna ta kawo mana na gwal, ƙira Dubai, wadda sallama ce bafa yake ba iyayenmu mata kuɗi su siya mana idan za a kai ki ɗakin ki sai a saka miki. Ta ba wa kowace mu ta saka, nan da nan kwalliyar mu ta ƙara ƙawatuwa, sai walƙiya muke ta ko'ina. Sai da muka yi sallar isha sannan muka fita babban falo, yadda kafata ne 'yan gidanmu a lokacin mu 39 ne muka hallara. Ga baffa da matansa huɗu, aka shiga ɗaukar hoton family. Lokaci ɗaya hawaye suka ɓalle min, kamar sauran Najira kuwa muka ɗauki kuka wiwi, wanda na san zallar murna ne. Baffa kansa sai da ya kau da kansa gefe ya goge ƙwalla, ganin irin wannan arziki da Ubangiji ya masa. A koda yaushe kalmar godiya ga Allah ba ta taɓa barin bakinsa. Ya ba shi lafiya, ya ba shi arzikin mata, dukiya da tarin ‘ya'ya, ya kuma shirya masa su. Sannan bai jarabce shi da wani babban alkaba'i da ya dame shi a rayuwa ba, banda ƙananan abubuwa da kowane mummuni ba za a kasa jarabtarsa da shi ba. To kuwa shi me zai yi in banda gode wa Allah da kuma addu'a neman cika da imani, dan abin da ya rage masa kenan a yanzu. Bayan mun gama hoto da 'yan gida, angwaye ma suka shigo. Kowa ya yi kyau, amma wallahi Bashir ɗina ya fi su, dan sai zama kamar wani wata a cikin taurari, kamar yadda na zama zara a cikin 'yan uwana. Haka muka sha hotuna, musamman da iyaye da manyan yayye suka fita, aka ba mu guri, nan muka baje kolin mu aka ta ɗaukan hotuna, kafin muka ɗunguma kuma zuwa gurin dina. Taro ne aka yi shi a tsare har da baffa. Duk fulatancinsa sai da ya yi mu suka tilasta shi ya ɗan zauna a teburin da aka shirya masa tare da aminansa da bai ma san an gayyato su ba. Ganin su yasa ya saki jiki, haka iyayenmu mata. Gogo ce dai sai da aka kai ruwa rana, dan sai da muka yi mata hawaye ni da yaya Bilki sannan ta fito. Sai wani jan mayafi take tana rufe fuska, yadda ka san ita kaɗai ce bafulatana a gurin. Cikin awa 2 na aka yi komai aka tashi. An ci an sha abinci na alfarma. Ƙarshen dai 'yan gayu, 'yan Abuja ma sun yaba. Gashi komai a tsare, babu kiɗa balle a yi rawa. Irin slow music ɗin nan aka saka kawai. Aka ci abinci aka ɗauki hotunan tarihi. Sai da aka fara watsewa ne ma, ƙannenmu suka dage wai sai an saka musu kiɗa. Ai ko waƙa biyu aka saka, Baffa na hango yadda ake haɗuwa mata da maza ana rawa ya ce a kashe, kowa ya tafi. Haka aka kwana muna ta hirar taron nan, Dan babu ƙarya mun ji daɗinsa. Washe gari da wuri aka miƙa mu. Mun sha kuka rabuwa. Junaidiya aka fara tafiya da ita dan jirgi suka bi ƙarfe 10 safe. Suna tafiya 'yan bici ma suka ɗauki amaryarsu. Kafin ƙarfe 2 an tafi kai ya Bilki da ya Fati. Ni kaɗai na yi saura tunda kusa da gida ne. Sai da aka dawo daga kai su, aka bar waɗanda za su tsaya musu buɗar kai, kamar yadda kowa ya san al'adarmu ta Gombawa. Ana yin sallar la'asar ni ma aka kwashe ni sai gidan su Bashir inda za a yi buɗar kaina. Sai da aka damƙa ni a hannunsu, ga kayan gara da kashi biyu aka yi wa kowaccenmu. Ta gidan miji daban, tamu daban. Tunda aka yi jere kowa an kai mata gidanta. Sannan ga turame da kwanuka har da saitin gado da ake yi wa uwar miji. Sai da aka yi wa kowace babban gado, ɗan Dubai, haka aka kai musu. Bayan sun biya kuɗin buɗar kai da turmin zani da tabarma, nan ƙanne da abokan Bashir kowa ta fara zuwa. Kowa ta ajiye kuɗinta sai ta faɗi sunanta. Wannan ‘yar farar yarinya da muka gani ran da muka zo gurin Bashir, ta taho da gudunta da ₦10 a hannunta. A yayin da ta ga ana ajiye kuɗin ta ajiye kafin ta kama mayafi na cike da rashin ji, har tana nema ta ture min ɗaurin ɗan kwali. Ta buɗe fuskata tana cewa na saka mata anti. Mata suka ɗauki guda, kowa ya yaba da ganin kyakkyawar amaryar Bashir. Hannunta na kama na zaunar da ita, na ce ya sunanki? Amira, ta faɗi tana ‘yar dariyar yarinta. Nan da nan na ji ta shiga raina saboda ina son yara dama, ga ta ‘yar fara kyakkyawa da ita. An yi buɗar kai lafiya, sai da aka kira sallah aka tashi. ‘Yan uwana sun min kara dan ba ƙaramin kuɗi suka zuba min ba. Haka dangin Bashir ma ba laifi, sun min liƙi sosai. Bayan an gama ƙawayena suka tattare mana kuɗin muka koma ɗakin Bashir, inda na aka gyara aka sauke mu. A nan muka kwana, sai washe gari muka tafi gidanmu daga ni sai Bashir, dan dama ba a raka amarya. Mu iyakacinsu gidan su miji, sai ku ku ƙarasa ku kaɗai. Soyayya mai tsafta muka shimfiɗa a cikin gidan aurenmu. Ban ƙara tabbatar da Bashir na ƙaunata ba sai a yanzu. Dan a aikace yake nuna min duk da bakinsa baya iya furtawa. Cikin sati ɗaya da muka yi, wata irin shakuwa mai ƙarfi ta sake shiga tsakaninmu. Don kullum muna manne da juna, babu inda yake zuwa sai masallaci, kuma da yayi sallah zai dawo gida. Kuma har zuwa sannan babu wanda ya zo mana, kullum gidanmu a kulle, muna ciki muna kashe juna da soyayya. Matsala ta ɗaya da Bashir, dan irin taya aikin nan da na ji ana cewa angwa yana taya amaransu, shi baya yi. Yana zaune zan yi komai, sai dai na kawo masa. Idan muka ci abinci yana zaune zan tattare kwanuka na je na wanke. Garkari ya zo kicin ɗin ya tsaya, idan ina aiki muna ɗan hira. Idan 'yan magana suna kansa kenan. Dan Bashir bai fiye magana ba. Miskili ne sai ta raya masa sannan. Ni kuma gani da ɗan banzan surutu. Dole ta ƙarfi da yaji yasa yake biye mun. Wani lokacin kuma na ƙaraci magana ta, idan na ishe shi ya ja ne ya kashe bakin magana da zazzafan kiss, shi kenan. Sai da muka kwana 10 sannan muka fita. Da yamma Aliyu ya zo da 'yar motarsa wando da ya siya, dan shi ma ya samu aiki tuni, kuma da yake ba shi da wani nauyi a kansa, shi yasa har ya iya siyan mota. Muna tafe yana tsokana ta, wai me nake ba Bashir haka a ɗan lokaci ya kumatu, ya haske. Shi ma zai zo a riƙa san masa miyar amarya ko zai ɗan farfaɗo. Ni dai na yi murmushi kawai irin na jin kunyan nan, har muka je gidan su Bashir. Cikin farin ciki Dada ta karɓe mu, har da Anta Amina babbar yayarsu da bata koma Bauchi ba tunda ta zo biki. Haka suka yi ta jana dan na saki jikina, ni dai ina ta sunkuyar da kai. Da Dada ta ga haka sai ta tashi ta bar mu. Ai kuwa na ɗan sake da su, dan ba su da duhun kai. Nan da nan muka saba muka yi ta hira. Dab da magarba alhajin su ya dawo. Sai da suka yi sallah kafin Anta Amina ta raka ni muka gaisa, sai saka min albarka yake. A gidan muka ci abincin dare, sannan Aliyu ya dawo muka tafi. Bayan na aje musu tsaraba da na kawo na manta a motar Aliyu. Ina jin Dada na tambayar Bashir mun shiga gidan su Adda, ya ce mata a'a. Ta ce ya ƙoƙari ya kai ni mu gaisa. Da muka fita, a zatona za mu shiga gidanmu, don tuntuna a ƙagare nake. Saura kiris ma na ɗauki Fainusa ɗazu mu je, amma dai na danne. Ganin da neman ɗauki hanya har mun wuce gidan ya sa na taɓo Bashir, na ce ba za mu je mu gaida su Baffa ba ne? Na ga mun wuce gidan. Ba tare da ya waiwayo ya kalle ni ba ya ce ai mun je da su Aliyu ranar nan mun gaishe su. Ke kuma ba yanzu ba, sai kin yi wata sannan za mu je. Ya mai da kai suka ci gaba da maganarsa da Aliyu. Tsabar takaici ban san sanda kuka ya zo min ba. Mu zo har unguwan ina kallon ƙofar gidan namu ya ce wani ba zan shiga ba. Sai na wata? Amma shi ai mun je nasu gidan. Idan adalci ne me yasa bai bari mun je lokaci ɗaya ba? Sakin kukan ne ya fito fili. Ya Aliyu ya shiga rarashi na faɗin Bashir, mu je mana ko a tsaitsaye ne ta gansu. Amma mutumin ne ya mursisi ya ƙi magana har muka iso gida. Aliyu ya ajiye mu, Na shiga na barsa a waje, yana Bashir ɗin mitar bai kyauta ba. Rana haka na share shi, bayan mun kwanta ina jin sa yana wani shashafa ni, na yi masa banza. Ƙarshe ya ja tsaki ya juya ya kwanta, ni ma na gyara kwanciyata, a raina na ce kai ma ka ji yadda na ji idan da daɗi. Haka na tashi washe gari babu walwala, na yi duk abin da na saba na koma ɗaki na kwanta. Ina kallonsa sai zarya yake yana kallo na, amma dan baƙin hali ya gagara ya buɗe baki ya min magana. Haka muka wuni har dare. Da dai ya ga abin na ba na ƙare ba ne, sai jin sa ne a cunkushe yana cewa wai dan ba mu shiga gidan ku jiya ba ne shine kike ta wannan fushin? To shikenan, wani satin sai ki je. Na yi masa banza kuwa, tunda shi ba zai iya bani haƙuri ba ya rarrashe ni, to ai shikenan. Da kyar ya samu na sako, shi ma sai da ya yarda ran da na cika sati 2 zai kai ni, nan da kwana 3 kenan, sannan na haƙura. Washe garin ranar da yamma ya ce na shirya za mu je gidan Adda. Ashe ma unguwarmu ɗaya, suna ta bayan layinmu ne. Adda ta kasa zaune ta kasa tsaye sanda muka je, haka ta riƙa kawo min abubuwa, sai sanin da zuwa take min, kamar wadda ta zo daga China. Ni ko ina ta kallon Bashir sai haɗa fuska yake, da gani abin bai masa ba. Yaran abokanan zamanta da yaransu suka riƙa shigowa muna gaisawa, da yake akwai mata da yawa sa'annina a cikinsu, da ma waɗanda suka girme ni. Nan da nan muka saba. A nan Bashir ya tafi ya bar ni ya ce zai dawo da magariba. Amira na niƙe da ni, ƙaramar ummi ce mai ɗan ƙiuya, ba ta sakewa da mutane. A da kuwa ta riƙa bani labarai kala-kala. A nan nake jin ashe su kaɗai ita da dada iyayensu suka haifa. An yi wa Adda aure ba da daɗewa ba suka rasu. Da haka Nafi, dada kenan, ta koma gurinta har ta yi mata aure. Na zata tana da wasu 'ya'yan bayan su Amira. A cikin hirar da muke na ji su kaɗai ne 'ya'yanta. Ta ce dai ta haihu duk ba su tsaya ba. Dan babban ɗanta ma ya girma Amina, yayar Bashir. Da za mu tafi haka ta haɗa min kayan yaji, su citta, kanamfari da daddawa, da su kuka, har da barkono. Sai kuma ta ce bari a bar shi a daka, sai a kawo min daga baya. Amira har da kukanta da zan tafi, wai sai ta bi mu. Sai da Bashir ya mata jan ido sannan ta koma. Muka rabu da alkawarin za su zo, dama sun bar mu mu ɗan huta ne tukunna. Kwana 2 na je gidanmu, wannan tun safe na tafi. Ai kuwa na sha faɗa a gurin gogo kamar ta yi me. Wai tun da nake wa na taɓa ganin ya zo gida sati 2 da aure. Sai in tattara in tafi, ba zan zauna ba. Ai kuwa na riƙa kuka, da gyar Baffa ya bata baki ta haƙura. Na kuwa bar mata ɗakinta na koma gurin Hajiya babba. Har dare, sai da zan tafi ne na je muka yi sallama. Tana sake buga min wani ɗin wai kar ta ƙara ganin ƙafata a gida, idan dai ba wani abu ake a gidan ba. A hanya Bashir ya ta tsokana ta, wai ai gashi nan, da ya ce ba zan zo ba ai har da ɗauka fushi da shi, yanzu gashi na je an koro ni. Haka rayuwa ta ci gaba da murginawa, Sa'ada da kishiyoyinta uku masu kirki su ma duk sun zo, haka yaran gidan suna zuwar mun, musamman ma da yanzu Bashir ya koma aiki, idan ya fita sai gidan duk kaɗaici ya ishe ni, in suka zo mu sha hiranmu kafin ya dawo sun tafi. Dan da Amira ta ga hanya kullum sai ta zo. Abin da na lura shekara 6 amma ba a saka ta a makaranta ba, kuma duk sauran sa'anninta na gidansa suna zuwa. Da na tambayi Adda dalili, tana dariya take ce min an kai ta fa, in gaya miki sai ta yi ta kuka wai ba ta son makaranta. Ni kuma na ce ina dalili, tunda ba ta so yanzu a barta, idan ta ƙara wayo da kanta ma za ta ce a saka ta. Mamaki ya kashe ni. Wai shekara 6 sai a wani lokaci ne za ta yi wayo ta zauna a makaranta. Abin da na kula da shi dama Adda ta sangarta yarinyar nan, yadda ka san goyon gwarawa, babu kwaɓa, ga ta da shegiyar rashin kunya, ga ɓarna, duk abin da ta gani sai ta lalata. Abin da yake haɗa da ita kenan ma, na fara gajiya da zuwan da take min kullum, don kullum ta zo sai ta ɓata min wani abin. Akwai ran da ta zo ina da wata 'yar aku ta roba mai magana. Ina son akun nan, don tun ban fi shekara 10 ba hajjin su Anti Suhaima ta siyo min ita. A lokacin ta ce a kantin ita kaɗai ce ta yi saura, har gogo ta ce ba za a siya ba, don rigima kawai za a haɗa idan aka zo gida. Dan sauran suka gani su ma za su yi magana. Amma Bafa ya ce sai an siyo wa mamansa, suka kuma yi ta nema ba a samu ba. Dan sannan nake ta ɓoyenta, ko wasa bana fitowa da ita a yi. Kai idan ma kana so kai wasa da ita, sai dai mu shiga ɗaki, kuma ka biya ni kuɗi. Shekara ta 9 yanzu, na ƙudure har ‘ya'yana sai sun yi wasa da ita. Da yake babu wuta lokacin, ni kuma ina kicin ina girki, sai na ɗauko mata na saka mata batir, wai ta samu abin wasa. Ina kicin ina jinta tana ta magana a kunna maimaitawa. Sai ji ne ta gunduma a kun zagi, ita kuwa aku ta maimaita. Ya da wasan zagi Amira, ki daina babu kyau, na faɗi daga cikin kicin ɗin. Sai ta ce anti ita ce komai na faɗa sai ta faɗa fa irinsa. Tana gama a kuma ta maimaita. Ba za ki daina kwaikwaya ta ba ko? Amiran ta faɗa, Tarab aku ta sake faɗa ita ma. Sai abin ma ya bani dariya. Ina shirin leƙo in gaya mata rikodin akun take yi, duk abin da mutum ya faɗa ita ma sai ta maimaita. Sai ji ne Amira na cewa, "Shegiya mahaukaciya, wallahi kika sake kwaikwayo na sai na cire miki kai." Ba kuwa ta rufe baki ba, aku ta ɗauka. Sai na leƙo ina cewa, "Ke Amira, ba na hana ki zagi ba? In ban da shirmanki, batir ne fa aka saka mata tana rikodin." Magana ta ta makale daidai sanda ta yi wurgi da akun nan da ƙarfin gaske. Ta daki bango, take ta tarwatse, komai ya kama gabansa. Yo abinka da 'yar gidan talakawa, in ban da ke ma kina 'yar gidan masu kuɗi da samun sarari da gata, yaushe har da girmanki kina kayan abin wasa? Mu a talauce ba mu saba gani ba. Lalle Amira ta yi aika-aika. Ashe wai yarinyar nan tun tana 'yar ƙarama, 'yar ficiciya da bata iya sa wando ba take tare da Ma'u? Amma ta gandame ta aure mata miji har take wannan iya shegen? Lallai ɗan adam a bashi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.